له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Alhamis, 3 ga watan 1, watan Al-Muharram, hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda yau ita ce ranar 12 ga watan 8 shekara ta 2021. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fuskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Abu Dharr Ghifari da ke nan Garki a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na at-tarbiyatu ala manhaji ahli sunnati wal jama'a. Idan yan uwa ba mance ba, za mu tashi darasi na 35 a cikin wannan littafi ko? A baya mun je bayani daga shi babban malami, wato a Sayyid Muhammad Nuh, wanda ya biya da bayani na Muhammad Kutub ko? To shi wannan babban malami a Dr. Sayyid Muhammad Nuh, mun ji bayanansa da abin da ya shimfiɗa wanda ya kamata mu yi wa wannan gaba karatun ta natsu. Allah ya ba mu iko. Wa qala al-ustadhu Sayyid Qutb rahimahullah, shi kuma ga abin da yake faɗi, yake cewa hunaka zahiratun tarihiyatun yanbaghi an yaqifa amamaha ashabu da'awati al-islamiyya fi kulli zamanin wa fi kulli makan. Akwai wata gaba ta musamman a tarihance wanda ya kamata duk wani mai da'awa na musulunci, kowace irin da'awa kake, da'awa a ƙauyuka, da'awa a daji, da'awa a masallaci, in dai kai sunanka da'i, domin addu'at suna nan ala ashkalin muktalifa. Da'awa da wasu malamai suke yi abin nan ai wa'azin ƙasa abin nan, wallahi tana da muhimmanci. Dalilin ta da yawa sun fahimci addini. Da'awa da wasu ke zuwa daji suna yi, akwai abin da suke tare mana. Irin da'awa irin ta su wannan, irin su Dr. Zakir, ana ganewa, irin su Zakir Naik ko yawa, irin su ya abin nan Yasin yawa, irin su nan a nan kasan muna da Mabera, Sheikh Yusuf Mabera. Wa'annan Allah ya kara musu albarka. Akwai abin da suke tare mana wanda ba lalle ba ne kai ka samu lokacin yi, ko da ka san abin. Suna takhassusi kuma suna aiki. Akwai masu da'awa irin tamu wannan ta dan jagwalgwala abin da ya samu tsakanin magariba da isha'i, ita ma da'awa ce. Akwai waɗanda suke zama dirshan a zaure suna sun rijal, sun rijal, suna ƙero mazaje. Malam, idan suka ƙero wani da ya fito duniya, to sai ka ga duniya tana cewa wancan shine wani. Irin wannan aikin nasu kace ya fi na kowa muhimmanci. Wanda kwanan nan an ga na sako hoton wani malami na da ya rasu, malamin ɗariƙa ne, wanda shine na'ibin Sheikh Dahiru Bauchi. Malami na ne tun ban iya magana ba. Ga gidansa sai gida ɗaya sai gidan da aka haife ni. Sheikh Umar Suleiman malami na ne, malami mai albarka, mai haƙuri. Allah ya sanya masa haƙuri da ɗalibai. Tun da na san shi, tun da aka haife ni na buɗe ido na san karantarwa yake, kuma rayuwarsa ta yi albarka. ‘Ya'yansa Allah ya musu albarka, almajiransa Allah ya musu albarka. Kuma duk wanda ya je gaban shi zai ga ahalus sunna ‘yan izala sun fi yawa gaban shi wajen karatu, saboda ilimi yake bayarwa saboda Allah. Ƙalla ma ka ji sukan wani mutum daga bakin Sheikh Umar Suleiman, ka ji ya soki wani, ba abin da ya dame shi. In za ka yi karatu ka yi, aiki ya rage tsakaninka da Allah. Ana ganewa? Ba za ka iya sanin adadin mutanen da ya maida mutane ba. Sun rijal, akwai masu wannan da'awar. Jama'a muna fahimta? Idan zan ta lissafo masu da'awa daban-daban, kowa yana da abin da yake yi. Akwai waɗanda suke mana aiki a makarantun boko, masu da'awa ne, ba mu san irin abin da suke ba, suna can Allah ya sani. Don haka wa kullun ya amalu ala shakilatihi, kowa yana aiki a inda yake yi. Muna roƙon Allah ta'ala ya karɓa aikin kowa.
Abinda wannan bawan Allah yake cewa shine akwai wata gaba ta tarihi wanda ya kamata duk wani mai da'awan musulunci a kowane lokaci kuma a kowane zamani ya tsaya akan wannan gaba ya lura da ita. Wa an yaqifu amamaha tawilan, su tsaya a gaban nan su daɗe su daɗe. Me yasa? Asarin hasimin fi manhajid da'wati wa tijahiha, domin wannan gaba tana da me? Wato tana da wani irin tasiri, tabbataccen tasiri a wajen ita da'awar da kuma mafiskantarta. Ana ganewa? Wata gaba da ya kamata masu da'awa su mai da hankali a kai saboda tasirinta a da'awa da kuma makomar da'awa, ittija inda da'awar ta sa gaba. Yau da za a tambaye ka ina aka sa gaba, wallahi da yawan mu shiru za mu yi, ko dai baina wanda zai karya ko mutum ya yi shiru. Amma da ka kalla abun, in dai ka san tarihin du'at, to ka san cewa wannan irin da'awa ba ta bullewa. Ana ganewa? Ba ta bullewa. Sai dai idan ka faɗa, waɗanda suke a kanta su kuma za su ga kamar cewa ka aibata su, amma ba ta bullewa. Abinda bawan Allah ne yake cewa akwai wata gaba a cikin aikin da'awa, duk wani da'i na musulunci in dai kana da'awa, saboda mahimmancin wannan gaba, saboda tasirin gabar, ya kamata ka tsaya tsayawa doguwa. Laqad kharajat hadhihi da'watu jilan minan nas. Wannan da'awa ita ce ta yi intajin generation na mutane, jil, tsara, ta fitar da wani irin tsara, jilu sahabati ridwanullahi alaihim, wanda shine tsara na sahabbai, generation. Kaga wannan set na sahabbai, to wannan jilu ne na musamman, jilan mumayyizan fi tarihil Islami kullihi, wanda tsara ne na daban a cikin tarihin musulunci gaba ɗaya. Akwai wata gaba da ya kamata mu lura da ita. In dai kana so ka yi da'awa a musulunce, sai ka tsaya ka kalli wata gaba. A dunkule in yi karatun kafin karatun don ka in tafi ni kaɗai ba ku bina. Abin da yake so ya gwada mana can gaba zai kawo bayanin, in dai za ka yi da'awa to sai ka kalli jilu na sahabbai. Ta yaya aka biyo wa sahabbai aka same su? To in kana so almajiranka su yi ƙarko, kai ma haka za ka yi. In ba haka ba za ka yi ta ƙyanƙyasa 'ya'yan agric. Ana ganewa? Ka ga ka kuɓu-kuɓu da manya-manyan takardu, sun yi manya-manyan karatu, amma ba hankali, ba tarbiyya, ba tsari. Ana ganewa ai? Saboda me? Kai ka bi shortcut, kamar yadda ake wa agric allura ya girma da wuri, ya ko ba ka ba, ya kuɓu-kuɓu amma bai da amfani. To haka ɗalibanka za su yi kuɓu-kuɓu a gidan karatu, amma ba su ba da abin da ake nema, ba su iya yin yadda inda ka aje su nan za su tsaya. Ka san kaza agric in ba dole ba bai batsawa, to haka za su tsaya, babu inda za su. Ana fahimta jama'a? Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya bi waɗannan sahabban mataki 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 har ya kai su inda ya kai su, abinda za ka kalla shine, shin da ya koma ga Allah ya cinye duniya? Iyakaci Makka da Madina da Ɗa'ifa da ɗan inda ba a rasa ba, nan ne ke hannun manzon Allah. Duk sauran duniya ba ta hannun shi. Amma aka ce mashi, kana so ka koma ga Allah ko kuwa kana so ka ci gaba da rayuwa amma aikin ka dai daga yau ya ƙare? Idan da Annabi sallallahu alaihi wasallama yana shakka akan cancanta sahabbai, da zai ce zai zauna ya ci gaba da aikin shi, kada ya tafi su lalata masa aiki. Amma da ya duba ya ga aikin da ya yi baya shakkan wannan aikin, don haka ya ce ya fifita ilar rafiqil a'ala, e bari in koma ga Allah. Waɗannan yara, waɗannan mutanen da na ƙyanƙyashe za su juyar da duniyan nan gaba ɗaya su tara ta gaban Allah. Kuma sai da aka yi haka, sai da suka ɗauko duniyar gaba ɗaya, ya zama na cewa sharqan wa garban, yaminan wa shamala, ko ina magana ce, ko dai kana la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, ko kana ƙarƙashin masu wannan taken.
Amma baka isa ka ɗaga yatsa ba a duniya. An yi wannan lokacin, kafirai sun yi rubuce-rubuce sun tabbatar da wannan, har suna kiran lokacin shine best generation ko best time da duniya ta taɓa samu, shine lokacin da sahabbai suka damƙi duniya. Tambaya a nan, ba wannan labarin da na koro ma shine karatun ba, duk ba karatun ba ne wannan. Yanzu labari na kawo maka. Karatun shine ɗalibanka yau kana iya mutuwa ka ba su su kai da awaka ƙofa gida. Eh? Ana ganewa? Yau in ka mutu ka bar ɗalibanka, da'awarka za ta je ƙofar gida? Ai an gane ƙofar gida ma'anawi. Da'awarka ta iya fita daga ƙofar gida bare ta je can nesa? Za ta iya zuwa? Idan ba za ta iya zuwa ba, kenan ba hanyar annabi ka bi ba. Kai ma ka bi hanyar take close, ka bi inda ba ta bullewa. Shine malam ya ce akwai wata gaba muhimmiya a tarihi, gabar take ga duk wanda zai yi da'awa ta musulunci sai ya waiwayi wannan gaba. Jama'a kuna fahimta? Sai ya waiwaye ta. Sai ya ce wace gaba ce? Shine yadda aka ƙero sahabban manzan Allah, wanda jilan ne mumayyizan ko fi tarihil Islami kullihi, kai wa fi tarihil bashariyati jami'a. Haka ne ko? Wato jami'ahu, tarihin bil adam tun da aka yi duniya ba a taɓa yin kamar sahabbai ba. Tun daga zamanin Annabi Adam har zuwa lokacin Annabi Isa da waɗannan hawariyawa, man ansari ilallah, qala alhawariyuna nahnu ansarullah, wallahi ba su kai sahabban Annabi Muhammad ba. Don haka Annabi Isa in ya dawo duniya, shi ma zai yi alfahari da zama ɗaya daga cikin sahabban Annabi. Don haka ma babban malamin musulunci, wato Ibnu Hajar, Allah ji kansa, da ya tashi bayanin sahabbai a cikin Al'isaba fi tamyizi sahaba, sai da ya kawo Isa dan Maryam. An gane ai? Yau kaga ya yadda zai dawo kenan. Kaga suna masu aqida suka ce zai dawo. Ya aqida Annabi kenan, zai dawo Annabi Isa. Wanda ce aqida Annabi, idan mutum ya saba ma wannan to shike kan kuskure. Ana ganewa? Annabi Isa zai dawo. Eh, to kaji. Don haka yana cikin sahabbai, shi alfahari ne gare shi haka ya shiga cikin sahabbai. To kaji. Eh, thumma lam ta'ud tukhriju hadha at-tiraz marratan ukhra. Sai kuma ga al'umma ta koma ba ta fitar da irin wannan tiraz, irin wannan set. Ana ganewa? Irin wannan tsaran an daina fitar da su. Da ana fitar da irin waɗannan mutanen, sai gashi kuma an daina fitar da su. Shine kawo nukuta nukuta nukuta. Kaga doguwar magana ce, amma ya yanke ta ne. Me yasa daga baya ba a samun irin sahabbai ko aka daina samun irin sahabbai? Domin sun riga sun wuce, ba za a yi irinsu ba, sai dai aka manta, amma ba za a yi irin sahabbai ba sam. Na'am, wujida afradun min zalika tirazi ala madari tarikh. Akan samu ɗaiɗaikun mutane masu irin wannan wankan, irin wannan set, sukan zo da irin wannan rini a tarihi. Kaga an samu mutum ɗaya a zamaninsa ya zama abin mamaki. Ana ganewa ai? Idan ka ɗauki shekaru kamar 20 baya can, ka ɗora da 80 baya can, aka tafi 100, ɗan tsakanin nan malam ba a samu mutum kamar Sheikh Gumi ba. Idan ka koma shekara 300 can baya, malam ba a samu irin Shehu Usmanu ibn Fodiyo ba da ɗan uwansa Abdullahi Gwandu. Ana gane? Mu dai a nan muke magana. To haka in kana ta yin baya, za ka ga kowane zamani yakan ɗan aje muku wani mutum ɗaya, ka gan shi tamkar sahabi, yana kamanta rayuwar sahabbai. Eh, Sheikh Gumi ba, in dai ka san shi, za ka gan shi yana wanke rigarsa da kansa, ya shiga gaban mota ya zaune, duk abin da ake na musulmi yana ciki. Mutum wanda bai san faɗin rai ba, duniya a wurinsa yadda ka san bola haka take a wurin Sheikh Gumi. Illa dai fa khalafa min ba'dihi khalfun, sai ya yi shiru ka a karasa, sai dai a samu haka. An fahimta ai? Idan na kasa koyi da malami na fa ni ne na lalace. Kuna ganewa? Yawa, ba karatun malami ba, amma makwaɗaici ne, sai a batta a haka. Ni ne na kasa koyi da malamin, amma ba zan iya canza karatun ba in nuna ai abin da ya sa shi lokacin malam in kun lura shi ba mai san duniya ba ne, kuma ma dai mutum ne wanda bai daɗi da wayewa ba. A'a, ba sai na soke shi na zarge shi na yi ƙarya ba. A'a, ni ne ke kan daidai. Ina fata an gane. Yawa, Ni ne nan makwaɗaici, kun gani, kwaɗayi yasa na kasa koyi da malami. Amma shi yadda yake yi haka sahabbai suka yi. Ga duniya a gabansu. Umar ɗan Khattabi zinari babu irin wanda babu a taskan musulunci, tankam da zinari, amma rigarsa faci bayan faci. Bai san duniya ne? Ashe Allah bai gaya mana kowa na son kuɗi ba? Zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqantarati min adh-dhahabi wal fidda. Ba wanda bai san kuɗi. Almalu wal banun zinatul hayatid dunya. Duk wanda kaga ya kau da kai daga dukiya, malam yayi fada da zuciyarsa ne. Ana ganewa ai. Idan wani yayi ƙoƙari ka yaba mai, kai fatan Allah ya sa ka zama irinsa, amma kar ka dawo kana sukarsa. Yanzu idan aka ci gaba da irin wannan, ai abu zai zama wani iri, a ce mutum ko abinci ba zai ci ba saboda wai imani ya ƙi cin abinci. A ya dai ƙi cin haram, bai ga tsafta abin da zai ci ba ne. Abin da zai ci ne bai ga tsaftarsa ba. Shi yasa malam da za mu tsaya mu ce sai halal tsantsa, to malam ina mai tabbatar ma ƙarshe a rana mu ci abinci sau ɗaya. Mun tankaɗe mun rairaye can, ɗayan ya zube, ɗayan ne ya ɗan sauka, shi ne za mu ɗan ci. Abin da ya sa ci muke ba mu duba ba. Sai mutum ya kama wani karatu wai in kai aure ka kasa ci da mata, ka iya ci da ta walau bi shubuhatin. To shi ba walau bi shubuhatin walau bi haramin ne? Eh? To wannan shine hujja. Har Allah shirye mu ya sa mu gyara. Malam ya ce akan samu alama dari tarikh. Ana ganewa ko? Malamai a ƙasan nan, manyan malamai, akwai waɗanda suka ce idan da ana da irin Sheikh Ahmad Algarkawi guda uku a Najeriya, ana iya kama ƙasar. Ana iya kama ƙasar. Bi ma'anar kalima, babban abin da yake kashe mu, wanda muke kasawa, wallahi jama'a, gudun duniyan nan da kake gani yana daga cikin abin da ke gagarar almajirai da malamai. Ana ganewa? Gudun duniya shi ke gagarar mu. Mu haɗa kanmu gaskiya. Eh, me yasa? Ai ba magana karatu ake ba. Idan da yawan karatu ne, malam, waɗanda suka wuce wannan ai suna da yawa. Wanda yake faɗin wannan maganan ma ya fi shi karatun kuma ya fi shi fice. Amma wa shahida shahidun min ahliha. Ko ba haka ba? Shi da kanshi ce inda ana da irin wannan. Me yake nufi? Wanda zai iya haƙuri da talauci kamar wannan, ya yi haƙuri da yawace yawace, ya zauna wuri guda kamar wannan, ya haƙura da komi, yana irin aikin da wannan yake yi, da an samu uku kusurwa uku da mun kama ƙasar. Idan mutum Allah ya sa yana da adalci sai ya faɗi gaskiya. Idan bai da adalci sai ya dubi mutumin ita sukarsa, ita sukarsa. Kai wani ma idan ya rena ka sai ya tura ka Boko Haram. Sai ce ai in ka ga mutum bai cin abinci sosai to ƙarshe ɗan Boko Haram ne, domin irin tunaninsu ne ba su cin abinci. Rashin adalci. Allah shirye mu. Daga baya akan samu ɗaiɗaiku, walakin lam yahduth qattu amma a misal hadha al-adad ad-dakhm ko fi makanin wahid. Ba a taɓa samun mutanen kirki masu yawa lokaci ɗaya irin sahabbai ba. Duk wanda ka ɗauko koyi da shi aiki ne. Ai mun karanta suwarun min hayati sahaba. Gaya mun sahabin da zaka iya koyi da shi. Ɗan zaɓo ɗaya mai sauƙi sauƙi. Abdullahi ɗan Abbas ko Abdullahi ɗan Umar, eh, Sa'id ibn Amir, Anas ɗan Malik. Ɗauko guda ɗaya wanda kake iya rayuwarsa. Malam, aje sahabbai gaba ɗaya, ka gaya min tabi'in da muke iya rayuwarsa. Tabi'i saboda Allah, tabi'i wanda bai ga annabi ba, yadda muka ji labarin annabi haka ya ji. Ana ganewa? Amma ya tsaya ya aiki tukuru. Abin ba daɗi ko? Ka koma kan tabi'u tabi'in. Eh, don haka malam ya ce ba a taɓa samun lokacin da aka samu adadi mai girma ba a wuri ɗaya na mutanen kirki kamar irin sahabbai, kama waƙa a fil fataratil ula min hayati hadhihi da'awa, kamar yadda ya faru a lokacin farko na rayuwar wannan da'awa ta manzon Allah. Ashe idan lokacin ne aka fi samun nasara, da wani lokaci ya kamata kai koyi a wajen da'awa? Lokacin manzon Allah.
Da wa ya kamata kai koyi a wajen da'awa? Koyi da manzon Allah. Ana ganewa? Kuma kar ka damu sai mutane da yawa sun zo sun saurare ka. Kada ka damu da wannan. Akwai daga cikin manyan malamai da suka yi fice a duniya, wannan wani ya kawo cikin sayarwa alamun abin nan nubala yake kace ɗaya daga cikin manyan malamai a duniya ko ina an ji shi, amma in ka zo majalisin shi mutum 3 zuwa 5, amma bai damu ba, domin yana fitar da mutane ne gangariya, yana fitar da na gaske ne. Duk wanda aka fitar lalle ya fita din. Amma yanzu ba sai a fitar da a jami'a duk shekara sai a fitar da 'yan Islamic studies kusan guda 100, ka rasa inda suka yi batan dabo a ƙasar. Ana ganewa? Mutum sama da 100 a cire su a jami'a sun karanta Islamic studies, sai ka laluba ƙasa sai ka ji baka jin su gaba ɗaya sun yi batan dabo. Eh, saboda mai karatu ne na ɗauke-ɗauke, a ce ku buɗe shafi na kaza yadda ka san karatun Bible. A'a, ka gaya mun cocin da aka sauke Bible don Allah, min gilafi ila gilaf, inda aka karanta Bible daga bango zuwa bango. Eh, in dai ka sani, min gilafin ila gilaf, harfan bi harfin, malaka so pasto mutuwa za ta. Ana ganewa? Ba su yi. So mu ma sai aka mai da tsarin karatun addini haka. Eh, tsarin karatun addini haka, a buɗe shafi na 7, a tsallaka na 17, a tafi na 37, can a jere na 107. A ɗauko takarda a ba mutum a ce shine malami, a ce daga cikin abin da ya karanta shari'ar musulunci, ya karanci rabon gado, ya karanta ya iya, ya Allahu akbar. Sai aka kawo wata hula sa mai ɗau hoton shi, ce wannan digiri kenan yayi. Kuna ganewa? Da yana daga cikin wasa'ilu na gazul fikiri na Yahudawa. Idan mutum mai girman kai ne, to in ya dawo sai irena malamin garinsu. Malam ya fi shi karatu bai da takarda, shi kuma ya fi malam jahilci amma yana da takarda. Sai a ta dukan juna a duhu. A waye gari mai ake cewa katilun makatulu ko? Babu wanda zai shi wannan ba takarda nan zai zauna, dan ba za a yarda da shi ba. Shi kuma wancan an yarda da shi bai iya komi. Eh, an yarda da shi amma baya iya komi. Haka ake tafiya. Wato ba Yahude bala'i ne. Ni ina ga wai yaushe al'umma za ta yi karatun gazol fikiri, yaushe al'umma za ta yi karatun gazol fikiri ko da littafi ɗaya. Magabata fa sai mutum ya karanta hadisi ɗaya a wajen sama da malami 70. Imam Malik dan Anas in ban manta ba shine ya karatu wajen malamai mata sama da malama 70. Maza ba magana, ba magana. Mata masu wuyan samun malamai ciki yana da malama sama da 70. Mutum a ce maka ya tafiya daga Madina ya tafi ina Iraki saboda ya ji hadisin da ya ji daga annabi, an gaya mai cewa banda shi wani ya ji hadisin daga annabi, ya sake zuwa ya tadda wancan su tattauna hadisin, ka ji irin tafiyar da ya yi. Ba fa takarda ya je a bashi ba, ba jayayya ya kai shi ba, ba kura ta kai shi ba, ya je ne ya sake jin tabbacin maganar annabi, shin daidai na ji? In ya ji cewa daidai ya ji sai ya dawo ya dora cikin aiki. Amma yanzu ba karatu ne na gaggawa a baka takarda ka je ka nemi kuɗi. Ana ganewa? Eh, ya za a ban takarda in nemi kuɗi? Haka kenan kai kanka ma kama kanka hukunci. So da haka ya ce wata nukuta, wata zahira da ya kamata gaba ɗaya mu zauna mu in dai masu da'awan ne mu yi tunani, mu koma mu kallo farko ya aka yi. Ana ganewa? Idan fa za mu karanto rayuwar sahabbai, to dole sai mun ɗagawa kanmu cewa mu masu kuskure ne, kuma a kowace gaba, a kowane bagiri. Ana ganewa? Eh, wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Wannan ayar ka ɗora ta akan mu kaga faɗuwa za mu. Yau da wani zai shigo masallacin nan ya ɗauki naira 100,000 ya ce a raba 1,000 ɗaya, a ciki akwai 'yan 500 500, akwai 'yan dubu dubu, akwai 'yan 200 200. Idan mutum baya son kuɗin da su cika mai aljihu, shi sai ya ɗau 1,000 guda ɗaya don kar a san yana da kuɗi.
Sai isa aljihunsa, sai ya ɗauki 'yan 200 masu yawa masu cika aljihu sai ibaka, ya ƙirga sabbi ya sa aljihu. Ko canji mutum zai baka sai ya nemo tsofaffi. Ka lura da wannan, ana ganewa me saƙon a ciki? Abin da yake gwada maka cike muke da san zuciya. Ko canji mutum zai bayar sai ya duba masu tsofaffi marasa kyau ya tattaro ya baka, tun da kai baka san kuɗi ba, eh baka da wayo, ko ba shi ne ba? Shi ne saƙon shi a ƙwarai kuwa. To idan da za a ce a ba da abinci zai baka mara kyau ɗau mai kyau. Malam, wa yu'thiruna ala anfusihim ta yi nan, mu mun yi nan. Eh, duk inda za a ɗauka ko ina ne a gwada a ga ina ne muka yi daidai da sahabbai. Ba samu za ka yi ba, sai dai a suna. A cikinmu akwai Umar, a cikinmu akwai Abubakar, akwai Usmanu. Tabbas muna daidai da sahabbai a suna, amma a aiki sun yi gabas mun yi yamma. To menene rufin asirinmu? Tunda su ke kan daidai, mu ke kan kuskure. Allah ya tsare mu ba mu cikin masu zagin su ko aibata su ko? To tunda Allah ya mana wannan gamdakatar, ai mun yi rabin aiki. Cikon rabin shine mu dawo mu karanta rayuwarsu, mu ga yadda suka yi, mu yi koyi. Amma mu tsaya mu ga wanda ya kama hanya kuma muna aibata shi. Ya wannan rayuwa ce ta shaddudi, menene tashaddudi? Haka suke wa tashaddudi. Wallahi akwai wanda ya kawo min hadisi wai halakal mutanatti'un. Ai annabi ya ce halakal mutanatti'un, mutum i zauna baya cin abinci baya kaza. Ha, wannan ba rayuwar musulunci ba ne. Shi ne ce kana nufin misali in dai haka wannan hadisin yake, kana nufin Umar ya halaka, wanda ya zauna riga faci bayan faci ga zinari a baitul mali? Abubakar kana nufin ya halaka? Usmanu ya halaka? Irin su Sa'idu dan Amir wanda ya gwamna amma ya fi kowa talauci. Talakawa aka ce ku faɗi, ku ba da sunan talakawan ku a ba su zakka, ce fulanun faqirun wa fulanun faqirun wa fulanun wa Sa'idu ibn Amir. Umar dan Khattab ya ce wa man Sa'idu ibn Amir hada? Wani Sa'idu dan Amir ne kuma talaka? Suka ce wali na gwamnan mu, innahu latamurru alaihi al-ayyamu tiwal duna an tuqada fi baitihi nar. Gwamnan mu kwanaki kan shuɗe mashi ba a ma kunna wuta a gidansa bari a dafa abinci. Talaka ne ya cancanci zakka. Ya ashe kenan nan mutashaddidi ne ya halaka. Kai da kake cin haram, kai da baka halaka ba. Amma bi isa lil zalimi na badala. Ka ji ba? Saboda Allah fa wannan fa su ne sahabbai da kake kana wayan ka ga mutum, wallahi malam da za mu ci tsantsan halal, mu sha tsantsan halal, mu sa sutura halal, kai kanka da kanka za ga mun taka kanmu birki. Abinda za ka ce muna ci ne ba mu ma duba mu ga halal ne ko haram. Ya ke kuɗi ne galibanin mu. Ya ina za a yi kuɗi su zo kawai ko ta wace hanya. In kasuwa ka tsoma kai, wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukum Allah fihi. Idan mutum aka ce wala yahillu, kenan wa ya harumu, shine mafhumul khilaf da kuma shine ba bai halatta ka shiga kasuwa sai ka san hukuncin Allah. Mutum nawa ya shiga kasuwa san hukuncin Allah? Aikin gwamnati da aka ce ka zo 8 ka tashi 6, ka zo ƙarfe 11 ka tashi ƙarfe 5, da ka ga dama baka zo ba, ka yi ƙarya can, ka yi ƙarya, ka ci kuɗi. Ko ma tela ne yake cin halal? Duk aikin nashi zagaye yake da ƙarya da yaudara da yage yadin mutane da wulakanci. Ko bakanike mai sata kayan motocin mutane. Waye cikin mu mai cin halal din? Muna ganewa? Wallahi jama'a, da za mu jinjina abincin mu, kila shine ma dalilin bala'in da muke ciki. Wallahi abincin da muke ci, wallahi jama'a. Kuma ga mu nan mun makale a bankunan kafirai. Duk kuɗin mu na banki, kuɗin mu duk suna eko, suna nan a jiti, kuɗin mu suna nan a inda baka tsammani. Muna cin haram ƙwarai kuwa, ƙwarai. Sai mutum ya kawo maka an ce da ka ban musu wannan, ai malamai sun yi fatawa, wani ma ya ce Gumi wai da ka ban musu wannan kuɗin gara dai ka amso. Allahu akbar. Wato duk fatawar Gumi ba wanda ta maka sai wannan, in ma yayi wannan fatawar ke. Muna ganewa? Saboda kuɗi ne. Sahabban nan da kake gani ba wai ba su san jin daɗi ba ne, kuma daga baya ma sun samu kuɗin, kuɗin ma sun samu, duk da tsantseni sun samu kuɗin. Ina gwamna abin nan ba Sa'idu bin Amir ba, subhanallah. Shin Amr bin Sa'id?
Sa'ad bin Abi Waqqas.
Eh, akwai Amr bin Sa'id, shi ma sun akwai Sa'id, yana nan cikin rijal.
Wanda shi da ya tashi tahowa shi ma Himsa aka kai shi ya gwamna. Haka ya tako a ƙasa. Saboda Umar na neman shi a headquarter shekara ɗaya bai kawo return ba, ba abin da ya zo da shi. Shi yaya labarin da kake gwamna? Ya ce komi lafiya. Yana zuwa ya ce ma bika ya Sa'id, ya na ganka haka ya kai Sa'idu? Ya ce yadda ka gani lafiya launaki, ina cike da lafiya, ga ni rataye da jakata, ga ruwana ina riƙe da shi, ga sanda a hannuna, kuma haka na tako lafiya lau. Ya ce yanzu kai alam tajid laka dabbatan tarkabuha, baka samu ɗan raƙumin da zaka hayo ba daga Siriya har Madina ƙasa? Ya ce ba ni da raƙumin da zan hau, ban da wata dabba da zan hau. Alam yi duka mutanen da kake gwamna ba wanda ya taimaka maka da abin hawa irin wannan dogon tafiya? Ya ce lam yi ni wa lam as'alhum, ba su bani ba, ni ban tambaye su ba, sai na tako a ƙasa. Kuɗin da ka tara fa? Ya ce na karɓa daga mawadata kuma na ba talakawa sun ƙare. Eh? To kaji wanda sunansa Umair, na tuna sunansa Umair ibn Sa'ad. Eh, Umar dan Khattab ya ce kai jama'a, yake cewa wato Allah ya azurta ni da ‘ya'ya irin Umairu dan Sa'ad, li asta'ina bihim ala a'malil muslimin. Allah ya bani irin su in sa su ministoci da gwamnoni a yi aikin musulunci. Umar ke roƙon Allah ya azurta shi da irin wayannan ‘ya'yan wanda za su taya shi aiki, wanda za su shiga lafiya su fita lafiya. Amma yanzu ba malam, ko mun shehuntakan shek yana shiga gwamnati za ka fata shi ta yi jawur. Kuna fahimta jama'a? Ba fa abin dariya ba ne. Ai kai ka fara gwamna, kai ka fara minista, kai ka fara kaza, kana tsoma ka je ka gwada ka gani. Akwai malaman addini a ciyaman ciyaman suka ɓaci. Malamin da in ya hau mimbari kamar zaki, amma yana zama ciyaman na ƙaramar hukuma, yanzu ma an daina jin labarinsa. Ya riga ya bar malinta, gemu an sauke, wando ya je ƙasa, komi ya zauna daidai. Ana ganewa? Zamani ne na fitina. Na fitina. Wa'annan sahabban ba kamar su. Inda kun yadda da haka na tuntun na wuce wannan gabar. So nake wai ku yadda ba kamar su wallahi. Duk wanda zai kawo maka wani aibun sahabi sai dai kawo. Idan ya gama ka ce ka gama, ka sauka, banda ka ce ka zai ce ya suke da ubanka. Amma ka ce ka yi zagi, ce da shi da babanka ya fi kirki. Ai can kana ce ka yi zagi ko? Shi da babanka wa ya fi kirki? So da duk wanda ya zo nan ka san bai da mutunci. Wallahi da kaga mutum na cin mutuncin sahabbai ka san zindiki ne. An gane ai, kafirci ne a zuciyarsa zalla. Yana ɓoye shi ne kafin kwanan wata ya ƙare ya fito da shi. Zindiki ne. Bai yiwuwa a ci mutuncin masu mutunci, bai yiwuwa. Bai yiwuwa a ce zamani kawai kowa ya saki baki, wai mutum ya rasa wanda zai gamsar da al'umma, wai sai rashin kirkin Anas dan Malik, wanda yawa annabi hidima shekara 10 ba albashi. Shekara 10 yana gidan annabi yana aiki ba albashi, bai taɓa karɓan ko kwabo ba. Gidan annabi yake, amma wai shine za a soka. Yanzu akwai masu jin tausayin Abdul Jabbar. Karatu fa yake na cewa akadhibu Anas. Eh? Akadhibu Anas. Allah ba ƙaramin dan iska ba ne mala. Eh? Kai mala, in dai banda an wayi gari an lalace fiye da yadda ba ka tsammani. Yau ko zama mutum yayi a gidan rediyo, duk da cewa dai an yi ƙarerayin, amma ya fito ƙoro-ƙoro yana cewa ƙarerayin Buhari, kaga bai kyauta ba, duk da an yi su ɗin gasu can. Amma dai ba sai ka zo dan ka ce ƙarerayin Buhari ba, a dai bata haka. Amma ka duba wanda ya rayu da annabi, wanda ya ce akwai sirrin da za ni da shi kabari, ko matan annabi ba su sani ba. Eh? Mahaifiyarsa ta nemi ta ji me annabi ya aike shi, ya ce innahu sirru. Mamaki haƙuri, ni da ma'aikin Allah ne. Ta ce to riƙe wannan sirrin na annabi, kakka gaya mu. Wanda bai ha'inci annabi ya gaya wa mamansa sirrin annabi ba, ya za a gaya wani?
Amma tun da mu ɗin ba mu san Anas ɗin ba, dole a samu ire-iren su Abdul Jabbar suna sukan Anas. Ai mu ba mu san waye Anas ɗin ba. Eh? Ba mu san waye Anas ɗin ba ne. Malam, annabi yayi aiki ka tuhumci aikin, wallahi zindiki ne kai. Annabi yayi aiki kuma ka tuhumci aikin. Hatta waɗanda suka yi saɓon Allah cikin sahabbai irin su Ma'iz, Ghamidiyya, ai kaga duk tuban da suka yi, ɗaya daga ciki ta fai barna ta tuba. Annabi ya ce da za a raba tubanta baina 70 fil Madina lawasi'atuhum. Mutum 70 tubanta ya wadatar da wannan, ya wadatar da ita kadai. Ta fai saban ta tuba, a haka ta fi mutum 70 wanda ya laifi kenan a ciki. Ina ga wanda ba a kama shi da laifi ba sai ƙaryarka, ita kaɗai ce laifinsa. Amma sai mutum ya zo ya kafa spika, ba zai gaya ma farillan alwala bakwai ba, ba zai gaya ma sunnonin alwala ba. Yana so ka gane Abu Huraira bai da kirki, don idan ya soke Abu Huraira ya soke hadisan da ke fassara Qur'ani. To wannan shine manufar. Shi yasa addini yake hannun waɗanda ba su san addinin ba, ake shan wahala. So da haka dai abin da nake so in kawo mana anan shine, malam ya ce ba a samu lokacin da aka samu wannan adadi ba mai yawa na mutanen kirki irin lokacin sahabbai, wanda hadhihi zahiratun wadihatun waqi'atun zatu madlulin, wanda wannan tambari ne zahiri wanda ya faru, wanda akwai abin da yake nunawa, yan bagil wuqufa amamahu tawila. Ya dace a tsaya a yi tunani mai tsawo akan rayuwar sahabbai. Ya dace a zauna a yi tunani mai tsawo akan rayuwar sahabbai. Wa waɗannan irin mutane ne waɗannan, kuma ina suka samu wannan sauyin? Kuma idan kana ce canji ne aka yi, rini ne, sahabban nan ba galibanin su baƙaƙe ne, annabi ya maida su farare. Sai ko baka gane ba? Umar ɗan Khattabi ba ya ce lam ya'rif islam man lam ya'rif jahiliya. Wanda bai san ka tobarar da muka yi a jahiliya ba, musulunci ma bai san darajar shi ba. Mu da muka yi Allahn dabino, mu muka san mahimmancin imani. Allahn dabino in mutum ya ji yunwa ya balle kan Allah ya bashi haƙuri ya cinye. Sai haka muka yi, kun ba mu da hankali ba ne. Amr ibn al-Jamuh dattijo ne dan shekara 60, ba yaro ba ne, amma da ya tashi yin Allah sai ya yi shi mai min nafa'isil khashab, ya nemi katako mai tsada ya kera Allahn shi. Kullum yana girmama shi, sai ya je kasuwa turaren da ya fi tsada ya siyo ya shafa masa, ya kashe kuɗi, ya ɓata lokaci yana girmama shi. Yara to sun riga sun musulunta, yara sun gane musulunci, sai su zo su ɗauke wannan gunkin su je su yar abola. I bambami, i zagi, wa ya ɗauke min Allah? Kaga ai zaka ce ina hankalin mutum inda Allah ne ya ɗauke Allah. I bambami, i zagi, tan ya duba ga an yadda Allahnsa a kwata, ɗauko shi sake ajiya, ce haƙuri, ya wanke shi, ba shi haƙuri, da na san wanda ya maka haka to da na yi maganinsa. Ashe kaga yanzu Allah ke buƙatar ka mai wanka, shi ke buƙatar ka ka ɗauko shi, shi ke buƙatar ka kaga ba Allah ba kenan. Amma tun da bai gane ba, da gaske ke yi, da gaske ƙara shafa mai turare, ba shi haƙuri, gobe ma a sake yadda shi. Da Allah ya ta shirye da shi, radda aka ɗauki Allah nashi aka jefa cikin rami tare da mushen kare, ya ce laukunta ilahan lam takun anta wa kalbin wasata bi irin fi qaran. Kai, a ba tunani dama ya dan shigo. Laukunta ilahan, inda kai Allah ne da gaske, lam takun anta wa kalbin, bai yiwa a ce ga ka ga kare, wasata bi irin cikin bola rijiya fi qaran, a dunkule wuri guda. Daga yau na rabu da kai, kai yara ku kai ni wurin annabi musulunta. Shi da yaran waye babba, waye fa hankali? Amma da bai samu shiriya daga Allah ba, sai yaran suka fi shi me. Da ya musulunta fa aka zo za a jihadi, Allah ya saukar da aya an ɗauke wa dattijai jihadi. Ya ce za ni, yara suka ce baba mu uku mun isa, ya haƙuri muna buƙatar ka. Sai kai ƙaran wajen annabi, ya Rasulullahi, yaran nan ina son tafiya aljanna, duk sun tare ni, sun hana ni tafiya aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce me kake so? Ce jihadi. Ya ce je ka. Ya je jihadin kuma aka kashe shi, ya shahada, ya tafi aljanna. Ya more duniya, shayi bautar gunki, ya sharholiyarsa, ya tafi aljanna. Ana ganewa? Umar ya ce wanda bai san ka tobarar da muka yi ba, bai san darajar musulunci ba. Mu ma yanzu muna wa musuluncin nan rikon sa kai na kashi dan mu san ma darajar shi ba. Haihuwar mu kawai aka yi a ciki, ba mu san darajarsa ba.
Ya ce mu muka san darajar musulunci saboda mun yi rayuwar jahiliya, mun ga sadda ake cin mushe, mun ga lokacin da mutum ke auren matar uban shi kuma ikwanta da ita. Allah ta'ala ya ce innahu kana fahishatan wa maqatan wa sa'a sabila. Ce duk mu mun ga wannan, mutum ya auri matar uban shi, wani ma ya auri uwarsa. Ce duk mun gani. Cin dukiyar maraya kuwa duk mun gani. Ba abin da ba mu gani ba na ƙazanta. Allah ya kawo mana musulunci ya shirye da mu. So don haka waɗannan sahabban baƙaƙen ne, rini ne na Allah, sibghatallah wa man ahsanu min Allah sibgha. Karka ce wa a'a su ma sun yi katobara suka musulunta, wani ya zo da mata 10 a ce zaɓi 4 zubar da saura. Wani ya zo ya ce ina neman lasisi ya Rasulallah, ina so fa in yi zina, lasisi nake nema daga wurinka. Annabi ce to zauna. Da ya ga wannan ya riga ya hau, sai ya sako jinin ya riga sai ya sako, ya gama annabi ya sako da shi. A waye gari baya sha'awayi, ya riga ya bari saboda karantarwa. Wannan ya gyaru kenan, sai dai ya gyara wani, ya gama gyaruwa. Wani ya zo ya kashe mutane, annabi ya rungume shi ya gyara shi. Ɗaya daga cikin 'ya'yan 'yan fashi, Abu Dharr Ghifari, duk ƙabilansa 'yan fashi ne, 'yan tawaye, 'yan rigima, amma ƙabilar gaba ɗaya suka musulunta. Ai aiki ne annabi ya yi, suka zama mutane. Sama mutum yana tuhumar aikin annabi. Idan annabi bai iya aiki ba, wa iya? Eh? Idan annabi bai iya gyara ba, wa iya? Idan annabi bai iya tarbiyya ba, wa iya? To kaji da haka dai innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira. Ai ko muna gani. A wayi gari mutum ya tashi yana aibata matar annabi. Mala in zaɓar zamani za mu yi, ba za mu zaɓi mu zo a wannan zamanin ba, inda zaɓe ake yi. Amma tun da Allah ya zaɓe mu ya kawo mu, na Bahaushe ya ce karan bana mu da ku ai ta yi mu je. So da haka yake cewa ya tsaya ɗawilan la'allana nahtadi ila sirrihi. Idan muka tsaya muna duban wannan tambari, wannan gaba wadda take a fili, ga ta nan kuma tana ba da wani saƙo. Gabar ita ce gabar tarihin sahabbai. In muka ɓata lokaci muka tsaya muka duba abin, to ta yiwu mu ɗan samu wata makurɗa mu gano wai menene sirrin nasarar sahabbai. Wai fa nan malam yana mana shimfiɗa ne kafin ya kawo mana gaɓoɓi kamar guda 16 zuwa 17 wanda su ne sirrin cin nasarar sahabbai. Ana ganewa? Kuma jama'a ina gaya muku insha Allah kai da kanka in ka ji ka san cewa tsakani ga Allah ba karatun rinto ko na gardama ba, ka san cewa a cikin waɗannan mun zubar da su waɗannan abubuwa ba, yawwa mun zubar, mun zubar. To amma mun zauna karatun ne ko ma ɗauka mu dawo da abun, mu rayar da me, mu rayar da abun. Wala shakka fi anna raqaya sahaba ko wato raqaya sahabatal imani, ɗaukakar sahabbai a wajen imani da suka samu imanin koli, kana bi barakati tarbiyyati rasulillahi lahum, ya kasance da albarkar horo da annabi ya basu, albarkar tarbiyyar annabi da yake aikin shi yayi da kansa. Ana ganewa ai, ko yanzu ka kai mota ka wurin kanikawa, akwai bakanike, akwai apprentice suke ta gome apprentice, dan koyo kenan, ya zo i koya a motarka, ka hau titi ka ji. Da ɗan koyan tarbiyya da wanda yake ƙwararre a tarbiyya suna zama ɗaya. Ka kai yadinka mai kyau, tela ya ɗauki yadinka a gaban ka ya ba yaro ɗan koyo ce ɗinka masa. Yaya? Ana ganewa? Nan annabi ne da kansa ya aikin. Wato ban san ya zan yi ko fahimci wannan gaban ba. Duk wanda ya zagi sahabi, banda kasancewa shi zunubin zagi, sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun, wannan daban. Sannan kuma da raddun ne alallahi wa huwa kufrun. Allah ya ce wane mutumin kirki ne, ka ce ba na ƙwarai ba ne, wannan kafirci ne. Raddun alallahi kufrun. Banda wannan tuhuma ce sariha ga annabi. Duk yayin da kaga yaro ya zo yana rashin mutunci, ka ce wannan yaron ba ya da tarbiyya, Da yaro kake ko da ubansa? Saboda Allah. To yau idan ka duba sahabi ka ce bai da tarbiyya, da wa kake? Da manzan Allah. Ana gaya muku 'yan Shi'a zindiƙai ne, ko ba ku gane ba? Zindiƙai ne na gaske, ba ruwansu da addini, ko ba shi ne gabansu ba. Eh, to kaji mala yake cewa babu shakka ɗaukakar sahabbai ta imani kana bi barakati tarbiyyati rasulillahi, albarkar tarbiyyar manzan Allah ne lahum, wa tazkiyatu nufusihim bi da'a, da yadda annabi ya wanke zuciyarsu da da'a ga Allah, wa ta'awidihim alal khudu'i li rabbil ardi was samawat, da yadda annabi ya saba musu risinawa ga ubangijin sammai da ƙasa. Da annabi ya ɗebi sahabbai ba inda ya dire su sai a wata gaba, ita ce ta bin Allah, ya bautar da su ga Allah. Idan ka bautar da almajiranka gare ka, ka nuna musu kai kake da girma, da an ganka a miƙe, da an ganka a yi kaza, malam, da zaran ba kana abin da ke gaban su za su yi. Amma in ka nuna musu Allah, domin kai kana gushewa, Allah ko baya gushewa. Idan ka nuna musu Allah, to za su bi Allah, kai ma za su bi ka. Da sahabbai aka ɗebe su ba inda aka aje su sai wajen yi wa Allah da'a. Ta'awidihim, saba musu aka yi da me? Da ainihin khudu'u li rabbil ardi was samawat. Wa qad kana sallallahu alaihi wa sallama yafidu alaihim mimma afada Allahu ala qalbihi min al ahwal al imaniyya. Annabi ya kasance yana kwankwada wa sahabbai, yana kwarara musu abin da Allah ya kwarara masa na me? Al ahwal al imaniyya ala qalbihi, yanayi na imani a zuciyarsa, wal ma'arifin rabbaniyya, da kuma sanin Ubangiji. To kaji, shi yasa ake so ai karatun tauhidi. Eh, duk wani abin da zaka kawo, ko da makaranta hadda Qur'ani zalla kai, malam, ka tabbata ana darasin tauhidi. Shi wannan ba a jinkirta shi. Eh, wala yajuzu menene, la yajuzu ta'khirul bayan menene a waqtil haja. Ba waqtul haja da ya wuce lokacin da yaro ke buɗe baki, shine waqtul hajarsa, ya saba da tauhidi, ya san Allah. Shi yasa mai littafin wannan Qawaidul Arba'a ɗin nan yake cewa abubuwa guda huɗu. Na farko shine mai ka san Allah, ko ba haka ba? Eh, sai abubuwa guda huɗu wanda ya zama kowane mutum ya san su. Al'ula sai ce mai al'ilm. Al'ilm shine mai ilimi, wa huwa ma'rifatullahi wa ma'rifatu nabihi wa ma'rifatu dinil islam bil adilla. Ka san Allah, fa'alam annahu la ilaha illallah. Ka san Allah wa ma'rifatu nabihi, da sanin annabinsa Muhammadun Rasulullah. Idan baka sani ba, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Wannan shine annabi Muhammad. Eh, da aka tashi bayanin sahabbansa, shi alladhina yattabi'una rasulan nabiyyal ummi alladhi yajidunahu maktuban indahum fit tawrat ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu, wato haka za ce wa yada'u anhum israhum. Wannan shine annabi da tausayinsa da jin kansa. To al'ilmu shine ma'rifatullahi, ma'rifatu nabiyihi, ma'rifatu dinil islam bil adilla. Idan mutum ya san wannan, ya san Allah. Ya jama'a, muna da ƙalubale, ba ɗan ƙanƙanin ƙalubale ba. Ba za mu taƙaita tauhidi akan ka aje gidan boka ba, tabbas ka aje gidan boka, amma fa tauhidin akwai buƙata a san tauhidin, a san tauhidul asma wa sifat, da kuma abin da me madalulin su, muqtadaha, da abin da suke karantarwa. Duk wannan akwai aiki akan mu. Shi yasa da yawa nakan ce wannan wa'azi muke yi, akwai wa'azi, akwai karantarwa. Karantarwa mu haɗu a makaranta, wa'azi kuma a zauna a yi, kowa ya tashi. Wani ya kosa ma a yi sallama, shi ma ya gudu gida. Ka ga wannan karatu, rabin hankalinsa na nan, rabi na wajen amarya. Kaga ba zai gane tauhidi bai taso ba. Eh, shi kuma wanda ba amaryar ne ma yake, kaga yana can in fatara ta yi, mala ya bata mun hira yau, dan bai yi wa je bayan ƙarfe 9 ko ba gaba in 9 ta yi. Eh, don haka jama'a, akwai aiki gaban mu gaskiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam aiki yayi tukuru, aiki yayi tukuru. Ka ji dai Abdullahi dan Abbas yaro ne, goya shi a baya ana tafiya kan jaki. Ya gulam inni uallimuka kalimatin. Kalimat ya kira su, amma malam karatu ne babba. Ya ce ihfazillaha yahfazka, ihfazillaha Tajiduhu tijahaka. Haka ne har ya kai da ce wa idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. Har ya je da ce wa'alam, ka sani mutane da za su taru gaba ɗaya ala an yanfa'uka bi shay'in, shi ba za su iya ba illa bi shay'in kada katabahu Allahu lak. Haka in sun haɗu ala an yadurruka bi shay'in lan yadurruka illa bi shay'in kada katabahu Allahu alaik. Yanzu yana cire wannan daga ko'ina yana kai shi gaban Allah yana ajewa. Ana fahimta? Wannan shine aikin da annabi yayi tukuru. Aiko da annabi ya koma ga Allah, Abdullahi dan Abbas da ya girke kansa a cikin gida, malam ya zazzaga aƙida, lallai almajirin annabin ne. Mai tarihi ya ce sai da Abdullahi dan Abbas ya zama jami'a shi kadai. Masu ɗaukar tafsiri su zo, in ya soma zuba tafsiri sai ka ce shi kadai ya sani. Idan ya gama ce to nan gaba ɗaya ku yi gaba, ina masu aƙida su shigo, a zuba musu aƙida, ina masu buƙatar tafsiri su shigo, a zuba musu, ina masu buƙatar kaza su shigo, su ma a zuba musu. Shi kaɗai ya zama jami'a wanda take da ustazun wahidun, lakcara ɗaya ne, profeso ɗaya ne a jami'ar. Shi ne profesan hadisi, shi ne profesan ƙur'ani, shi ne profesan kowane ɓangare, Abdullahi da Abbas. Hey, to kaji ni da kai ɗan khassasawa muka yayin da muka ɗan khassasa, shi ma khassasawa ce ta tsalle-tsalle. An fahimta ai? Wa'annan su ne almajiran manzan Allah wanda annabi ya aiki a kansu. Idan zai yiwu don Allah ka kawo mana irinsu. Eh, mu mun maka alkawari in dai ka kawo irinsu to ko zagin su kai ba mu cewa komi. Eh, ka kawo irinsu, ga fili ga mai doki. Wannan shimfiɗar da ya yi gajera bayanin da shi Sayyid Qutb ya yi anan magana ce gaba ce ta yadda annabi ya aiki, sai an tsaya ɗawilan an bata lokaci an yi tunani a kai. To gaskiya magana shine tarbiyya irin ta annabi. To gaskiya galiban yanzu mafi yawa tarbiyyar tura muke ɗauka, hatta a makarantunmu na islamiyya. Eh, a masallaci ana applying demokradiyya. Allah shi da mu. To tun da dai yanayin lokacin ɗan kaɗan ne, za mu haƙura da nan, mun dai kusa mu shiga karatun insha Allah. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Suna nesa sukan so su ga ana yin me kuke cewa karatun da ake kallo yanzu live. Yawa to kaji bai ku ne. Yawwa, karatun da ake ana yanzu mutum yana wani wuri yana bin, kaga da yawa ana yi. To wannan da kuke gani ba ƙaramin jidali ba ne. An fahimta ai? Wato wucewa yake da data mai yawan gaske, aiki ne babba. Har kullum abin da mutum zai iya shi yake yi. Wasu na cewa da ana yi mana live mun daina gani daga wuri kaza, daga wasu ma daga ƙasashe kamar da na faɗa sun tafi karatu da ana ainihin tare da su. To mai magana akan nizam da wasunku suka kawo shawara cewa to ya kamata ya zama aiki ne na jama'a ba na wani mutum ɗaya ba a ɗora masa a wuya. To wanda yasa aka za ka ga a screen ɗin karatu ana saka account number don yin wannan aikin. Zuwa yanzu akwai wanda na gani ya tura 500, wani 1000, wani 2000. Wannan shine abin da Allah ya sa na gani, sai kuma ɗan abin da aka tarar a cikin account ɗin. Yalla dai ba dole bane ko da yaushe sai na iya samun dama na yi bayani, zan iya mantawa, amma shine abin da Allah ya sa na gani yana nan. In ya kai wani adadi sai a sai abin da yawa yanda zai yi amfani mai yawa. So daga nan in ya zama ya kai ƙarfin da za a iya yi, za a iya fara yin wannan live din. Da kasancewa mu islamiyya muke, ba kamar su Malam Jamilu ba wanda su banki suke. Ka san ma'aikatan banki ta yiwu akwai abin da banki yake wa ma'aikata da sun saka wannan suit to sai su zama ana ta sako masu kuɗi. So mu ku kaga islamiyya rigima ake da uwayen yara wajen biyan kuɗi. Kaga aikin ba ɗaya ba. So dai wannan dama da aka bayar mai 500 mai 200, kamar yadda nake bayani kullum so nake ku kauda hankali akan ni ba ni za a ba ba, dan na san idan ni za a ba akwai matsala. To ba ni za a ba ba, an fahimta ko? Kuma ba wuri na ke zuwa kai tsaye ba, abu ne wanda mutum ɗaya ma bai iya zuwa ya ɗauka saboda ba personal account ba ne.
Account ne na Islamiyya, sai wata jiha ta shigo kuma waɗanda aka yi abin da su na musu bayani. In an ga wannan, waɗanda suke badawa ne don a sai data da kayan aiki irin wannan, a ci gaba da yin wannan aikin yaɗa da'awa. An fahimci wannan ko? In kuma an gani a Jaiz Bank, shi ko mun ba da shi ne ɓangaren aikin Islamiyya, sai ko wanda ya biya kuɗin makarantar 'ya'yansa ta banki, shi kuma za a ga bayani. Jama'a, muna gane wannan? Yawa, dan kana ɗauka cewa ni ne za a ba wani abin ya mai kululu. Abin ba haka yake ba. Aiki ne da muke yi na gaba ɗaya, wanda zan iya yi da kuɗi na zan yi, wanda ya shafi ƙarfi na kuma sai mu yi da abin da ya shafi na musulunci. So muna fata Allah ta'ala ya taimake mu. Malam, kar kai tsammanin za mu ƙyale ka ko da minti ɗaya ne.
Mana yi haƙuri, yi addu'a ko ya.
To ya addu'ar tare da bayani. Bismillah.
Akwai tambaya ko?